Assalamu alaikum warahmatullah. To alhamdulillah, 'yan uwa, za mu yi karatu akan wannan application mai suna Akan Rayuwa. Wannan application ne wanda jiya na kammala shi, wanda shi yana magana ne akan rayuwar mutum. Misali, za ga mutum ya zo ya ce ka yi masa bincike akan rayuwar shi, me da me yake tafiya. To akan haka za mu yi bincike akan wannan application ɗin. Sannan kada a yi gaggawa. Abin da nake tura application ɗin shine ₦5,000. Ƙwarai kuwa, saboda application ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar almajiri. To yadda application ɗin yake aiki, da farko idan ka shigo za ka zuba ummahatunka. In kuma misali zan ɗan yi muku bayanai akan nan gurin, to kowanne ga bayanan shi, amma a gurguje kar bidiyon ya yi tsayi. Wannan gurin canja yare ne. In kana so kai, in Larabci kake ji, in Turanci kake ji, to za ka iya canja. In kuma Hausa ma kake ji, duk za ka zaɓa. Nan kuma wajen canja launi ne na cikin application ɗin. Idan kana son kalo kaza, in kai kala kaza kake so, duka za ka iya canjawa. Sannan nan kuma bayani ne akan yadda ake zuba ƙasa da kuma taurarin ramlin, gaba ɗaya na yi shi. Sannan wannan wajen wasu mutane suna amfani da ita. Akwai masu wanda za ka ga akwai application inda in ka gama tattaɓawa haka, ka gama tattaɓawa kawai za ka ga wannan ƙasar ka ta haife. To ka gani, kun gani, ƙasa ta haifi kai tsaye. To wasu suna amfani da wannan hanyar. Nan kuma wajen random ne, haife kai tsaye, kana taɓawa zai haife maka ƙasar ka. Shi ma akwai masu bin wannan hanyar. Wannan kuma hanya ce ta zane, wato tattaɓawa. Misali, akwai masu zuba ƙasa haka haka, sai su cire tauraro ɗaya a nan gurin. Wato in ka gama zuba a nan waje guda huɗu, ka yi ka danna wannan rubutun haifar, zai haifar maka da ƙasa. Yanzu in na danna, kun ga abin da ya rubuta: don Allah a cika dukkan layukan. Sai ka cika za ka haife ƙasa. Sannan bayan haka sai nan gurin wanda shine yake nuna ma in ka shigo. To mutane da yawa sun fi amfani da nan ɗin. To wannan idan ka zo ka zuba ummahatunka a nan, gashi misali ni na zuba, misali na zuba a kan rayuwar wani bawan Allah. To kai tsaye wayannan botilan ba sai na yi maka bayanin su ba, in ka zo kai za ka iya shiga. Wannan karatuka ne a cikin shi. Wannan inda za ka koma baya ne ka zuba wata ummahatu. Nan full read, inda zai maka karatu complete akan ƙasar. Wannan hukunce-hukunce ne. Wannan kuma guri ne na ajiye ƙasar da ka zuba. Misali kana so ka ganta nan gaba, amma bana ba da shawarar a ajiye tun a nan, a bari sai an yi fassara, saboda shi ne yake haɗawa da ƙasar da bayanan duka. A nan kuma a nan za ka ga abin da ka ajiye. To kai tsaye in ka zuba ƙasar ka haka, ko da baka iya ba, babu damuwa, ka yi magana. In ka yi magana zan tura maka bidiyon da za ka koyi yadda za ka zuba ƙasar a cikin sauƙi. To kai tsaye sai ka zo ka shiga nan gurin. Shi kuma nan waje ne wanda idan ka zuba ƙasa kana so ka haɗa tauraron gidan kaza da kaza, kawai za ka rubuta a nan. Misali mu ce za mu haɗa na gidan biyar da na gidan takwas, sai mu danna lissafa. Kun ga ya ba mu rahika kai tsaye. In ka haɗa biyar, wato nan da nan, rahika za su baka kai tsaye. Application ɗin ya cire ma, baka buƙatar wani abu. To ga inda karatun yake nan gurin, nemi fassara. Wannan gurin a nan karatun yake. Idan yan uwa sun lura za su ga wannan application ɗin kamar sun san shi. To za ka ce ka san shi, amma aikinsu daban ne. Za ka zo kai tsaye, kar ka damu da nan gurin, na riga na saita komai, na saita komai. Nan gurin za ka zo sai ka rubuta tambayar ka. Misali in rubuta akan rayuwar Usman, meye da da meye yake tafiya a rayuwar shi na baƙin ciki da farin ciki. To wannan ita ce tambaya ta akan rayuwar Usman, ko kuma in sa na zuba wannan ƙasar, na zuba wannan ƙasar, na zuba wannan ƙasar akan rayuwar Usman, meye da me yake tafiya a rayuwar shi Na baƙin ciki da farin ciki. Kana iya kuma ka ƙara tambayoyi a kai, shin akwai jifa a jikin shi? Shin kasuwancin shi yana tafiya daidai? Kaza kaza. Ka gani? Bari mu sa shin kasuwancin shi. Afuwa wajen rubutun kar in zo in ɓata kuma. Bari mu bar shi haka saboda bidiyon zai yi tsayi. Sai ka zo ka taɓa nan gurin fassara. In ka taɓa, to za ka ɗan jira sakan 10 zuwa sakan 15. Za mu ɗan jira. To, alhamdulillahi ga karatu ya fita. Ga tambayar mu a nan gurin wannan. To, abun farin cikin kai tsaye idan ka danna nan gurin zai maka kwafi ɗin wannan fassarar da ya yi. Nan kuma in ka taɓa zai ma sharing ɗinta. Za ka tura imma a WhatsApp, imma a ina, imma a Facebook. Nan kuma wajen kwafi, in ka taɓa kwafi to ya ɗauka. Za ka tura wa koma waye. Nan kuma gargaɗi ne na yi, ka tabbatar ka yi addu'a kafin ka zuba wannan ƙasar. Ga shi gargaɗin ya sake fita a ƙasa, ka tabbatar dai ka yi addu'a. To, ga bayanan a ƙasa. Daga nan gurin bayanai ya fara har zuwa ƙasa. Bisa ga jadawalin ƙasar da aka bayar game da rayuwar Usman, wannan shine nake fassarawa kowa ya fahimta yadda application ɗin yake aiki. Ga fassarar yadda al'amarinsa suke tafiya daki-daki daidai da koyarwar manyan malamai a ilimin ramli kamar yadda yake a littattafan Mambau Usulin Ram da Nihayatul Amal. Fassarar gidan 1 zuwa 16. Gidan 1, rayuwa da hali nasara dakila. Usman mutum ne mai son ganin ya ci gaba kuma yana da sa'a a tare da shi. Sannan dai nasara dakila tana nuna cewa farin cikinsa yakan zo ne cikin gaggawa kuma wani lokacin baya ɗorewa na tsawon lokaci, yana buƙatar natsuwa. Kaga kenan shi farin cikin shi yana zuwa, amma kuma wani lokaci gaskiya farin cikin nashi baya ɗorewa. To, sai gidan biyu, gidan dukiya da arziki. Bayara ce ta sauka. Arzikin Usman yana da haske da albarka. To, in na ce na karanta wannan, gaskiya zai yi tsawo bidiyon. Saboda haka kowa ya bi daki-daki sai ka karanta ka ga yadda application yake aiki. A ƙarshe har zai baka hanyoyi, gashi nan dai. Sai ka ringa tsaida bidiyon kana karantawa. In kana buƙata kana iya mun magana. To kun ga ya gama bayanai har zuwa 16, yanzu ga sabon bayani zai fara. Wato duniyar shawarwari da maganin matsaloli. Ga shi zai fara bisa ga binciken wannan ƙasar, ga abubuwan da ya kamata Usman ya kiyaye da kuma yadda zai magance su. To ga shi nan dai zai baka shawarwari da kuma haɗa wasu 'yan rubutun sha da wani meye meye duka zai baka. Sannan bayan haka nan gurin, a nan idan ka zo za ka iya ajiye wannan ƙasar da ka zuba. Kai tsaye za ka ajiye ta, za ka danna wannan gurin inda za ka rubuta ɗan bayanai a kai. Misali, ka rubuta binciken Usman. Kai za ka iya rubuta duk abin da za ka gane don ka gane ƙasar, ko da nan gaba za ka ƙara dubawa. Kawai sai ka taɓa nan. In ka taɓa, shi kenan ƙasa ta ajiyu. Ko ka fita yanzu ba ka da matsala. Ko ka fita, yanzu kun ga na fita. Ina taɓa nan gurin tarihi zan ganta a wajen. Kun ga ƙasar? Kuma ha'ilo ko da ka dawo nan wajen Ummahatu, ga wannan kalmar ta tarihi. Ita ma in ka taɓa ga ƙasar. In kana so nan ka goge ta, nan kuma in kana son ka duba ƙasar ita kanta, nan kuma in kana so ka duba fassarar. Yanzu kaga muka duba ƙasar ga ta nan.
Haka zalika in muka duba fassarar, ita ma ga ta nan, za ka yi karatu a kanta. An fahimta? To wannan kuma tambaya ce da ka yi, ita ma ga ta nan. Nan kuma saving ɗin da ka yi. Wannan kuma in ka ajiye bincike da yawa, to za ka yi searching ɗin shi ka nemo shi. 'Yan uwa, wannan application ɗin gaskiya yana da fa'ida ƙwarai kuwa. Sannan 'yan uwa za su ga, kar su ga ana canja application. Wato idan application yana da kyau, ba zai yi in canja tsarin shi ba saboda 'yan uwa suna son shi, sai dai in canja tsarin fassarar shi yadda zai baka abin da kake so.